Ta ɓangaren ta, abin da ake so ta sani wajen zama da namiji, namiji yana bukatan iko musamman a gidansa. Wannan jin shine mai gidan, wata ɗabi'a ce a jikinsa. Jin gidan shine shi yake iko da ke. Duk ran da kika nemi kin kada wannan, to kuma rikici ya tashi a cikin gidanki. Saboda haka shi namiji, ko da taɗi ake da ki jena, ai shi namiji darajansa ma ya fi darajan uba. Dama shi namiji baya ma lissafi da yayanki ko wayansu abubuwa, babanki ne sa'ansa sa'ansa. Saboda haka zaki jira cewa ai miji ai ya fi uba. To inda rage yana gaya miki ne fa ko babanki shi yana gaba da baban. To wannan matsayi in kika bashi sai a zauna lafiya. Kai kuma in ka mu'amalance ta bisa tawayar hankalinta, takaitaccen lissafinta, in an ce mata suna da tawayan hankali ba shi yake nuna cewa ba su da tuna. Mace za ta iya zama ta yi nazari, maza kun kai nawa, ta samar muku da mafita. Matsalar shine ita ba ta da dogon lissafin abin da zai je ya dawo. Idan ta riga ita ta tunzura ko kuma ta gamsu da abin da ta gamsu, to tunaninta duka yakan zagonye a lokaci guda. Saboda haka ita mace yau takan iya ganin wadda take so, yau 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 za ta ga wadda take so, a yau din za ta ji duk duniya ba wanda ya fi shi, kuma a yau za ta iya duk wanda ya ke shi ta yi faɗa da shi. To kaga ai lissafin akwai matsala. Saboda in ta ji kuma ba ta so, to ba ta son ne. Wadda zai mata maganan ta so kuma shi ma ya zama rigima. Duk wani lissafin da zai biyo baya, to wannan shine ake cewa tawayar hankalin, dogon lissafin abin da zai je ya dawo. Don waɗansu sukan ɗauka in an ce mace tana da tawayar hankali sai ya yi tunanin ko shawara bai kamata a yi da ita ba don ba za ta iya bayarwa ba. Ba haka ba ne ba. Saboda haka dole abokan zama sai sun ba ma junansu wannan daman. Shi miji ya mu'amalanci mace a matsayinta ta mace, kasancewa ita mace ce kuma ba za ta zama namiji ba. Saboda haka ta zama kamar ka ba zai yiwu ba, tunaninta ya zama irin naka ba zai yiwu ba, ta zama irinka ba zai yiwu ba. Ke kuma ki yarda ba zai yiwu kuna tare da shi a ce kuma matsayin ku ɗaya ba. Wannan shine tunanin da yanzu galibi ake ba wa mata domin lalata musu rayuwa da addini. Allah a Qur'ani ya ce walaysa dhakaru kal untha, namiji ba ɗaya yake da mace ba. Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, duk abin da ke kansu na kyautatawa Allah ya ce su ma suna da kwatankwacin su a kyautata musu. Sai ya ce walil rijali alaihinna daraja, amma namiji na da daraja a kai. Wani karatu da muka yi, Malam Muhammad Salihul Usaimin, Malam Fauzan yana magana akan abin da ya shafi waya da hukunce-hukuncensa. Sai ya zo yake magana akan cewa ba daidai ba ne mace ta dinga bibiyan wayar mijinta. Da aka tambaye shi zai iya bibiyan wayanta, sai ya ce e ai shi an ba shi kiwonta da amanarta. To wannan sai ya sa mata sai suka ji babu daɗi. Wata har zuwa ta yi musamman ta zo ta mun tambaya a kai. Na ce mata ai a duniya, duka duniya, in dai na masu hankali ne ya yarda ko mutum biyu ne da su rayu, akwai shugaba akwai wanda ake shugabanta. Kuma ba zai yiwu musulunci ko tsarin rayuwa ya ba su dama iri ɗaya ba. Wannan shine bambanci. Kamar a ce headmaster ne a makaranta, shi yake jagorantar malamai. So malami ko malama in bata zo da wuri ba, headmaster zai tsiye shi ko ya tsiye ta, ta yi bayani. To gobe shi ma headmaster in bai zo ba, malaman ta isa ita shi kuma ita kuma ta je ta tsiye shi, shi ma akwai wadda zai tsiye shi. Saboda haka tsarin rayuwa yake. In an sa monitor a aji, wadda ya laifi monitor sai ya rubuta sunansu ya bayar. To shi ma haka kawai dan aji gobe in monitor ya laifi sai ya rubuta ya kai. Ba zai taɓa yi. Dole tsakanin mutane biyu da za su rayu akwai wadda shi ne shugaba. To wadda yake shugaban yana da wani dama da aka bashi na kula da wadda shi ne yake ƙasa da shi. Wannan ba yana nufin ba ta da yanci ba ne, ba yana nufin a'a, amma dai tun da shi ne shugaba a cikin gida, to dole kuma kula da gidan, kula da matarsa, shi ne zai sa ido akan waɗannan abubuwa. Amma wajen kyautatawa, wajen zamantakewa, Allah ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Irin abin da aka ɗora wa mace ta yi na kyautatawa namiji, Allah ya ce su ma maza su kyautata wa matansu kwatankwacin irin wannan kyautatawan bil ma'ruf. Allah ya ce cikin abin da urfi ya sani, abin da yake ya kamata. Saboda haka ba danne hakki ba ne, sai dai kawai dole ya zama Duk zamantakewan da da a yi akwai shugaba. To a cikin zamantakewan auratayya shi miji shine shugaba. Yan uwa masu albarka, waɗannan duka ƙa'idodi ne da malamai suka ambata wajen zamantakewan auratayya, wadda idan musulmai suka bi su za su samu sauƙi a cikin rayuwa. Sannan da su ga abubuwan da aka ambata na samun natsuwa, za su ga abubuwa suna faruwa na soyayya da ƙauna da tausayawa a cikin zamantakewa. Amma in kowa ya ja ya yi tunga ya ce shi abin da yake so dole wannan abun shine zai samu, to babu abin da zai haifar in ba sakamako mai muni ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wannan aure albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyarku albarka. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi. Waɗanda suka yi ƙoƙari ganin an shirya waɗannan darussa, Allah ya saka muku da aljanna, Allah ya muku albarka, Allah ya sa sakamakon ku aljanna, Allah ya sanya mana cikin mizanin ayyukan mu na alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.